Mai girma DG, wannan partnership ɗin abu ne wanda ya zama wajibi mu yi shi. Ba wai a'a, tabbas dole ma ne abin da ya kamata mu yi kenan. So ina mai tabbatar maka ƙofar mu buɗe take akan wannan. Ba zan kira shi bara ba kamar yadda kuka kira, ya wuce bara. Dan DG ya wuce bara akan komai, akan hidindimun da suka shafi gwamnatin jihar Katsina. Ya wuce wannan. A'a, sai dai ya ba da umarnin a yi kaza. Mu kuma da izinin Allah mu ɗauki umarni mu tabbatar da wannan abun. Ina da dalilai na da suka sa ni wannan magana. Kusan zai so a ce a cikin tafiyar shi akwai DG. Kowaye. So shi ya sa da nan da kuke cewa ya dawo. A'a, ba dawowa ba ce. Ina mai tabbatar muku, kun san wani abu, zan ba ku misali. Lokacin da musulunci ya zo, da aka zo ana ta da'awar musulunci, ana ta da'awar musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura ɗaya daga cikin wa'anda ya hi so, sai ya ce ku je Habasha, ku riƙe mani can, ku jira ku ga ya abin yake. Ana nan ana ta gwagwarmayar yaƙi ko? Ana ta gwagwarmayar yaƙi, ana ta gwagwarmayar yaƙi. Can wajajen da Najashi dai ya anshi addinin, komi ya kai inda ya kamata ya kai, sai suka dawo gida. Suna dawowa gida, Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin alfahari da farin ciki yayi ba a lokacin da suka dawo, kuma ya ba su tagomashi na alkhairi, kuma ya ba su daraja wadda ta fi wa'anda ma suke a zanne a lokacin. So mai girma DG, ni na san ba dawowa kai ba, ɗan kusufi ne kai. Kuma an wuce an dawo wajen, insha Allah ta'ala. So abu na biyu, magana ta shahi jam'iyyar APC ita muke yi. Kuma duk wanda ya san ka ya san baka yaudara. In kana yi, kana yi, in ba ka yi, ba ka yi. So lallai mu jam'iyyar APC ya ma kamata a ce an shirya wani gagarumin taro wanda za mu yi mu nuna farin ciki da abin alfaharinmu kasancewa ka tare da mu. So Allah Ubangiji ya tabbatar mu da alkhairi. Sannan nan gidan, kamar yadda kuka faɗi, mai girma DG, babban abin alfahari na da farin ciki na, wasu daga nan ciki sun san me muke yi a nan gidan. Kaɗan daga cikin wannan gidan, gida ne wanda aka kafa a 2009 ƙarƙashin gwamnatin Malam Ibrahim Shehu Shema a matsayin shi na gwamnan jihar Katsina a watan Disamba. Daga sanda aka kafa gidan nan zuwa yau, akwai sama da mutum 45,000 wa'anda suka koyi sana'a a cikin wannan gidan. To amma suna ina 45,000 ɗin? Wani hali suke ciki? Mai girma gwamna ya ce a'a, kada a bar su su tai. Radda zai ban muƙami sai da ya ce ba za ka siyasantar man da wannan gidan ba. So nake ka riƙe wannan abin da na baka tsakaninka da Allah. Ka yi abin da ya kamata. Ba na son in ga matasan jihar Katsina suna banga, suna abin da ba shi ba ne ba. Ka riƙe amanan matasan nan da zan baka. Na ce na ɗauka, kuma a matsayina na injiniya, alhamdulillah, alhamdulillah, bakin gwargwado dan experience da nake da shi, nake kallon in Allah da zan ɗauko shi daga ƙasashen da nake rayuwa, da nake aiki, in zo da shi nan al'umma su amfana. To ina mai tabbatar muku, mai girma DG, duk abin da kake buƙata, duk abin da ƙungiya ke buƙata nan gidan, a gaya mamu shi, within 24 hours zan yi shi. Ina da yaƙini, ina da yaƙini, ina da yaƙini duk abin da ka ce, duk abin da kake so a yi a nan gidan, na yi imanin abu ne wanda ya dace da doka da oda. Na yi imanin abu ne wanda ya dace da manufofin da mai girma gwamna yake kira a kansu. Ina mai tabbatar maka ba za a yi awa 24 ba sai an yi abin da kake so a cikin gidan nan da izinin Allah. Saboda me yasa na faɗi haka? Mai girma gwamna ya ba mu dama. Youth Craft Village, da budget ɗinmu shekarar wannan da ta wuce, wannan Disamba da ta yi ta, budget ɗinmu bai wuce miliyan 300 ba, wai 500 ko 700. Amma ina mai tabbatar muku a yau Saboda matasan jihar Katsina da suke a ran mai girma gwamna, ya ce bai so ya ga wani na zama babu sana'a. Ba wannan magana. In ko wani ya zanna ba sana'a a jihar Katsina, to laifina ne. Da aka zo, aƙalla ba a ƙasar mai girma gwamna sai da ya ware ma gidan nan sama da naira miliyan 4,000, which is about 4 billion naira, ya ajiye a nan gidan. Wanda ma'aikatu da yawa, ministries, ko kusan mu ba su kamu ba. Kawai wannan dan a koyar da matasa su daina banga, su daina yawon siyasa, su yi abin da gaske. So mai girma gwamna babu abin da bai yi ba. Mai girma gwamna ya ware kuɗi sama da naira biliyan 2 domin a sau kayan aiki na zamani da za a sa a cikin wannan gida. Muna da department guda 16. Kusan averagely kowane department sai ka so mashi kayan minimum na naira miliyan 70 ka sa mai. Kamar misali inda ake salon, ai abin da kan bada misali shi saboda ƙaramin waje ne. Inda ake salon, ake gyaran kai na mata, aƙalla ba a ƙasar ba kayan aikin shi sun yi naira miliyan 70. To a jihar Katsina in za ka sa kayan miliyan 70 wajen share, wajen gyaran kai, to ina mai kila duk garin nan ba za ka samu inda ke da gyaran kan da ke da wannan facilities. In ka je carpentry, sama da naira miliyan 150. In ka je welding and fabrication, kusan naira miliyan 200. In ka zo tailoring, kusan miliyan 200. So duk suna nan, haka kayan za su zo. To ina mai tabbatar ma duk abin da kake so a yi, ba ma sai ka zo ba, ka kira waya a yi kaza ne maka alkawari. Ku zama shaida, ku zama shaida, ne maka alkawari za a yi. Sannan ga matsayin ɗalibanmu, su ma muna nan muna ta hulhuɗuwa da su, muna so su dawo. Da ana ba da starter pack, in ka gama za a baka kayan da za ka je ka kawo sana'a. Na samu labari an ce an yi 2010, an ce da aka zo 11 an ce best 10 ne. Da aka zo ma best 10 ɗin da ya take nemi ta wace, da zamanin gwamnatin baya ta zo, best 10 ɗin ma ta wace. Wannan karin da muka zo, mai girma gwamna ya ce a ba wannan magana, ba magana best 10, best all ce, best all ce. Duk wanda zai ɗauko jakar shi ya taho ya koyi sana'a a nan, to za mu ba shi kaya. Da mai girma DG, labarin da na samu, an ce in za a baka package ɗin, sai a ba wani zarto, sai a ba wani hammer. Haka aka ce ana rarrabawa, labarin da na ji kenan. Ina mai tabbatar muku wannan karin mai girma ya ce complete za a ba kowa kayan aikin shi. Misali, wadda ta yi tailoring, da keken ɗinki kawai ake bata, amma yanzu ina mai tabbatar muku da normal keken ɗinki da industrial keken ɗinki suna nan za a ba su. Kun ga kuɗi ne da yawa. Wadda ta yi tailoring, mai girma DG, wai catering, mai girma DG, za mu ba ta deep freezer wadda kuɗin ta yi 200,000. Za mu ba ta gas cooker wadda take four burner wadda kuɗinta ya yi 100,000 da wani abu. Za mu ba ta set na tukwane, sannan za mu ba ta set na kayan kicin. Shine package complete na wadda duk ta tailoring, wai catering. Shine kayan da mai girma gwamna zai bata. Wadda ta yi kwamfuta, set ne na kwamfuta ta yana nan da printer da waya da sauransu. Wanda ya film and photo, akwai Canon camera wanda za a ba su. Wanda ya kaza, wanda ya kaza, suna da har mutum 630. Haka bawan Allah nan ya ba da wannan kuɗin. To ai wannan ba komai aka yi ba. Mun samu budget ɗin ne da ƙaranci. Wallahi budget mai zuwa in kuka duba duka miliyan 250 ya ba mu kan nan. To budget mai zuwa abin da ya sama mu naira miliyan 1 da miliyan 500, biliyan 1 da miliyan 500, 1.5 biliyan ya sa na mi na matasan da za su shigo a ba su kayan da za a ba su. To matashin Katsina in ya ce ba zai koyi sana'a ba, ai kan shi ba kan shi abinci ba. So muna kira Ga wannan ƙungiya mai albarka ta taimaka mamu wajen zaƙulo mamu wasu yara masu hazaƙa wa'anda suke matasa, su kawo mamu su, mu ba su admission, mu koya masu sana'a. Sun koyi wannan sana'a ne ta hannun wannan ƙungiya. In kuka kawo mamu su, ba mu buƙatar komi naku, komi mai girma gwamna ya ɗauki. Da abincinsu, da uniform ɗinsu, da abin karatunsu, kawai abin da muke so su zo makaranta. Ku taimaka mamu wajen sa masu ido na zuwa makaranta. Wanda kaɗai ba za mu ba kayanmu ba wannan yayin da za mu yi shi ne duk ɗalibin da bai da 70% attendance. Saboda in har ba ka da kaso 70 cikin 100 na zuwa makaranta, kuma ba ka da tarbiyya, muka duba record na tarbiyyarka babu, to shi ne ba za mu baka kayan ba. To ai baka zo ba, ai baka mai da hankali ba, baka iya ba kenan. To ya za mu yi da kayanka? Tunda ban baka ba kuma mun yi lissafi da kai ko? To ya za mu yi da kayanka? Za mu ɗauki kayan, sai mu ɗauko set na baya wa'anda suka wuce, sai mu dubo masu hazaƙa sosai wa'anda aka tabbatar suna yin abin, amma rashin tallafin da agajin ya hana su su kai inda ya kamata su kai. Sai ba ni zan ɗauko ba, kwamiti ne. Daga cikin kwamitin akwai tsayin ɗalibai, akwai malaman da suka hito daga department ɗin, sannan za mu samu wani neutral person wanda shi ma zai shiga don a tabbatar da sahihanci da ingancin wanda aka kawo ɗin, lalle yana sana'a, sai mu ba shi wa'annan kayan. To haka za mu yi har kayan duka baki ɗaya su ƙare. Shikenan, sai kuma mu tarbi shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. Ina godiya mai girma DG, wallahi ba ni da bakin da zan iya gode ma. Kuma Katsina Local Government a siyasance, to mu ai an gama. An gama. Kuma ina mai tabbatar muku, ni na san za mu ga abin da za mu gani daga wannan zaɓen na local government. Wannan san buɗaɗɗen abu ne. Ni na sani. So Allah shi taimaka, Allah shi ba da sa'a, Allah kuma shi mai da kowa gidan shi lafiya.